Allah sarki. Uwar gida.
Na'am.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
Yawwa, ina jin ka.
Shi ne ya ce sai kin nutsu, ni ma na nutsu, ya kamata mu yi wannan magana.
Na'am.
Abin da yake faruwa, na ga gidan nan tun da aka taso shekara wajen 17, 18 ba irin yan dubu dubu ɗin nan ba yara.
Gaskiya ne.
Eh, yana da kyau a ce an samo miki ko da kin samu wanda zai ɗan rinƙa miki yan wanke wanke da wannan, ko ba haka ba?
Haka ne. Ni ma kusan duk maganan mu ɗaya ce. Dan na so gaskiya da ma na je gida ranar na so in zo da ƙanwata da kayanta a nan gida.
A'a, to ai an samu wata wallahi, kuma tana da hankali kuma ga sanin girman mutane, kuma wallahi na san ba wata matsala da za ku samu tattare da ita.
To mai gida, me yasa ba za ka bari a ɗauko in ɗauko ƙanwata ba?
Ai ita ma wannan in ta zo kamar ƙanwar taki take. Kin fahimta? Yau za ta yi girki, gobe ke ma ki yi girkin. Ran da ba kya nan kika tafi unguwa, ta kula da gida, ta share gida, ta ɗan kula da shi, za ki ga gurin ya fi.
Gaskiya dai mai gida, gwara dai ka bari in ɗauko wadda na san halinta ta san halina. In ɗauko ta in dawo da ita a gida gaskiya.
Ana ga inda za ki yi, ke kuma kin yi wani wuri. Abin da nake so ki fahimta, yanzu gidan wannan Yallaɓai Jamilu mata nawa ne a ciki?
Mata biyu ne.
To gidan ke Sara mata nawa ne a ciki?
Ɗaya ce.
A'a, biyu ne dai.
Biyu ne.
Biyu, ba ga ɗaya a can ɗaya a wannan ba?
Ok, eh, biyu ne.
Ai da yake su ba a tare suke ba.
Eh, haka ne.
Abin da nake so da ke ki fahimta.
Eh.
Ita wannan mutane wasu zai ki ga ta fi miki ‘'yar uwa ta jini ma. Kin gane?
Ni mai gida ka ɗaure min kai, ban gane gaba ɗaya kwata-kwata inda zancen ka ya dosa ba.
Gwari gwari kike so in yi kenan.
To ai shine gwara ka fahimtar da ni mana in gane.
Ai abin ne da kunya, tunda ke yanzu ba taruwa aka yi aka shafa aure ba.
Eh, to haka ne.
To ita ma wancan aka taru aka shafa aure aka kawo ta nan, ya abin yake?
What?
A'a, da Allah ba Ba hankali.
Aure?
Ke
Muna zaune da ni da kai cikin gidan nan? Eh, yanzu ka nuna min halin ku na 'ya'ya maza. Saboda na shekara 18 ban haihu ba, shine zaka kawo mai haihuwa ta zo ta gaji gida da ita da 'ya'yanta. To Qur'ani baka isa ba.
A'a, yi haƙuri.
Wallahi baka isa ba.
Abin da nake so ki fahimta. Tun a yanzu zan kin ga wannan gidan takardun ma ke zan bawa.
Ko me za ka mallaka min ni bai wadace ni ba, kai ɗin nan kai nake so, kai ne mallaki na. Don in gaya maka baka isa ba wallahi. Zama ni da kai mutu ka raba takalmin kaza. Daram.
Inna lillahi.
Yanzu ma aka fara. Ko wace ce ta ce za ta raɓa ka, to ajalinta ina ga yana kusan tuta. Ta zo, bismillah, ina jira.
Haka za mu yi da ke?
Haka ne tas.
Haba Ladidi, haba Ladidi.
Ko ma wace ce ka kira ni.
To bara ki ji, wallahi bikin an riga an yi. Yanzu haka tana waje, shigowa za ta yi.
Eh?
A'a.
Kai! Na rantse da Allah da Annabi, ashe gidan nan za a yi ruwan wuta a yau ɗin nan.
Ye?
Bala'i da masifa sai dai duka su rufe gidan nan, wallahi baka isa ba. Wallahi babu inda za ka fita a gidan nan.
To shikenan, ba ko. Ke biki san wasa ba.
Ka sake ta, ka sake ta ma mu zauna lafiya.
Wasa fa Wasa muke.
Ban yadda ba, ka riga ka rage min tunani.
Zauna ki. Zauna, zauna, zauna. Sai na dawo.